Ai an yi kuskure babba, kuma ba ma yanzu zai gani ba sai a hankali. Da yawa suna murna yanzu Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa zai rufa masa asiri. Bola Tinubu akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya. Kuma tun da aikinsu munafunci ne, za su je su tarar da headquarter munafunci a gaba. Wanda suke duk inda suke percentage ɗinsu da kake son ka faɗa na munafunci, to za su je su tarar da kakanninsu a gurin. Kuma waɗanda suke, in ji Bature, wanda suke rayuwarsu da mashi, ƙarshen ta wannan mashin shine zai halaka su. Shi sa duk abin da kaga muna ta cewar Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana, ai Kwankwasiya amana ɗin nan mafita ce. Kuma shi sa muke zaune lafiya. Abin da na gaya maka ko kuma waɗannan matasan suka gaya maka shine a bakinsu, shine a zuciyarsu. In za a zaya sau 100, ai ku yan jarida ne, kuna su waiwaye su wane ne su ne, ai kullum abin da muke faɗa ɗin nan a kansa. Shi sa in ka ɗauko wani ƙasar tun shekara 20 30, in ka sa shi ba za ka ji wata magana wacce take ta ci karo da ta. Saboda kullum a cikin amana, a cikin faɗan gaskiya ake. Ƙarya ce yanzu ka faɗa, in ka fita ka dawo in guda 10 ka faɗa, to an sha Allah aka yi maka wasu tambaya sai ka samu saɓani.
Amma ana sa ran Kano yanzu za ta iya samun sakataren gwamnati ko kuma ministan Abuja, duba da irin yaƙin da ya a jam'iyyar APC Bola Tinubu har ya zama shugaban ƙasa.
To ni na san dai duk da shi wannan bawan Allah yana da lalurai da yawa a jikinsa, amma nake zaton har yanzu da raguwar ƙwaƙwalwarsa. Ai shi ɗan siyasa, shugaba da yake son a daraja shi, musamman kuma wannan gwamnati ta fara ta rashin daraja da shi kansa da kuma mutane waɗanda suke kewaye da su. Mutane ne wanda mutane ba sa ra'ayinsu. Wata lalura ta zo ta sa ko sun je sun rubuta ko sun je sun kwata, to shikenan dai an ce ga wanda ya ce. Mana son gaya maka, ko mara mutunci baya son ya mu'amala da mara mutunci. In kuma ka yi shakka, ai da aka zo da su suke ma ba su vice president. Ai Kano ta kamata a bata vice president. Ai ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana neman director general na campaign na Arewa. Aka zo ba a bayar ba. Aka zo aka ce ana son na Arewa maso yamma. Aka ba gwamnan Zamfara. Gwamnan Zamfara da ya fara kwanan nan. Aka ba shi shine a campaign na Arewa maso yamma. Aka zo na Kano ma. A Kano duk jihohin nan wanda ba samu wani abu senior advisors ne. Amma shi advisor aka ba shi. Na ƙarshe, mukami na ƙarshe. Ai kaga wannan shi kansa darasi ne, sai mutum ya zauna me ya faru. Shi a gurinsa wannan zuwa kullum a kwantar da kai yasa yasa. Ka tafi ka ƙi kai sharan masallaci, ka tafi ta kana na gidan giya. Shi ne fa abin da ake ta yi. Nan yana ta faɗa yana ta waye. Nan ya tafi can ƙasar Yarbawa yana ta ba da haƙuri. Duk komai nasa sai kai shi can wajen Yarbawa. Duk fa shi ne fa wannan abun nan. Inda da haka ma ya faro da ba laifi. Amma a nan ya fara. Kuma wannan abin da ya yi laifin shi zai ta bin sa gaba ki ɗaya har abada. Saboda mahaukaci na ƙarshe shi ne za ka ga wani wanda ya je ya ciwo amana, sai kuma ka zo ka ɗauke shi ka sa a cikin bantanka. Wannan babban kuskure ne. Kuma wannan mutumin a hakan da kake ganin sa, an zo Kano an ce magana ya kasa yana rawa, ai za ka ɗauka shashasha ne ko? To ina tabbatar maka da cewa duk abin da za su yi, za a ba shi shawara ya wani abu wanda yake ko ba shugaba wanda yake son ya rinka yawo da fuskarsa da mutanen da suke da damage. Ba a san wannan. Mukami za a zo a ce gashi, amma irin wannan mukamin da kuke faɗa zan yi matuƙar mamaki. In kuma aka bayar, to wata halaka ce sabuwa. Kamar wannan ɗin da ake ta jihar Kano wannan shekara huɗu. Wata halaka ce.
To Your Excellency, a jiya jiyan nan da daddare an hangi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wani faifan bidiyo yana faɗar nagarta tare da miƙo ƙoƙon bara ga al'ummar jihar Kano da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da za a gudanar. Shin ba kwa ganin wannan abu da ya ciki har da tunawa al'ummar jihar Kano sun zaɓe sau biyar zai iya raunata ƙuri'a ku?
To gaskiya abinda Buhari ya yi babban kuskure ne, inda ya sani da bai ba. Na farko tukuna, ai shi farin jininsa ba na ya ce a zaɓi wani ba ne. Tun farko tun ma yana da farin jinin a Kano.
A wannan idan guguwa ta taso, wanda kana zaune wannan kusa da kai zai ce da Allah ana zaɓen nan a ƙyale mu, sai mu ce ku je ku yi. Amma ana gama wannan zaɓe, idan mako 2 ta yi aka zo zaɓe, Buhari lokacin CPC lokacin yake da ƙarfinsa, bai ci majalisa ɗaya ba, state assembly ko ɗaya bai ci ba lokacin da aka zo mako 2. Na farko ne ma wanda aka yi na farko 2011 muka zo ya ci kujeru biyu a cikin 24 da sanatoci guda uku, ya ci House of Reps guda biyu. Ai shi farin jininsa ba na transfer ba ne. Ai baya cewa na yi transfer farin jini na a lokacin da yake da farin jinin ma ya ce ka zaɓuwa ne. Kuma mu da muka ɗauke su a matsayin uba ga baki ɗaya, duk zagaye-zagaye da muke ce masa, ai muna yi masa ne na kara, duk da mun masa wahala, an zubar da mu, ba a ba mu komai ba, ko mu harkar mu kenan. Mu yi siyasa, in Allah ya samu mukami mu je mu yi aiki, jama'a su gani su yaba, ko mu taimaka al'umma. In wani muka taimakawa, ko ni ko wa'anda muke tare da su a ba su, ai kaga duk abin da muka yi 2015, ai duk buge-buge suke yi. Ina CPC ta sani ake cin zaɓe, ina wani ACN ta sani ake cin zaɓe. Sai lokacin da Atiku ya yi takara ma da gwamnoni da komawa ma sun yayi aka tattake su aka wuce. Ai duk mun sani ba. Ko ANPP wai san tana cin wannan su mun sani. Ai mu muka zo mu biyar ɗin nan muka ba su shugabanci, muka ɗora su akan layi. Duk wani babban mita a gidan gwamnan Sultan da aka yi shi a Kano, Amina Abuja a gidana aka ba su. Amma da aka yi me aka ce? Ajiyo aka yi makiya. Har yanzu ma a haka ake, mu makiya ne. Sai ka tambaya me muka yi. Duk wannan sukan da nake wa Buhari, na taɓa cewa da shi hagu na hagu, na taɓa cewa shi ɗan giya ne. Ai ba za ka ce da Buhari ɗan giya ba ne, tun nan ma yana sha dai mu mun gani ba, ko mu ga alamar tambele a gurinsa. Amma kana jin fa abin da wannan gwamnan ya ce da shi, habu na habu. Sannan aka zo kai kana Katsina, kai ne zaka zo ka gaya a Kano. Kaga lokacin da ake siyasa yanzu kamar wannan Abba da Comrade, tunda ba su taɓa gwamna ba, shi yasa kaga nake ta magana a taimaka a yi waye, saboda ni na ga abin da na gani. Amma idan suka yi shekara 4, idan yanzu kusan 9 cikin 10 za a zaɓa saboda kai Kwankwason nan ai masoyi ne, ai yana ganin mutanen nan, ai ba zai cuce mu ba. Amma idan kai shekara 4 kana mulki, to ina son gaya maka abin ya juye, mutane za su yi jajin, za su yi ɗauki su muka hukunci. In na zo ina cewa wani mutumin kirki ne, ce wannan da Allah ka koma Abuja, ni za ka gaya mutane mutumin kirki ne bayan shekara 4 ko 8 yana gasa mana gyaɗa a hannu, haka mutane ba za su yarda ba. Amma yanzu duk wanda na zo na ce ni ne malaminsa, na koya masa ya haddace ga yadda za a yi, mutane masu adalci sai su yarda. Me Buhari ya sani akan Gawuna? Ba shi ne wanda muka kama shi ba ne a nan a gama, wanda ya tafi a gana yana zazzara idanu tun da aka yi zo yi wani irin saje dan ya bata ya mana basaja, ya bata kar mu gane shi, ba shi ba ne da yawa ya dibiti a nan wanda aka kama shi. Yaran mun banda suna jin kunya ma da sun san inda ake da shi sun ƙwace ma wando, duk ba abin ba su ba ne. Yaushe a tarihin ya bata ne shekara ba ta har zuba ya fa shekara 4 cikakkiya ba, amma mutane sun manta. Shi ne wani daga Katsina ko zai zo ya hau kan kujera ya ce wai wannan mutane a zaɓe su, a zaɓe su dalilin me? Kuma mu me muka samu a Kano? Ai siyasa muke yi, ai soyayyar da muka yi nuna a Kanan nan ya kamata a ce amfanin da muka ci a shekara 8 ɗin nan na mulkin Buhari, ai kamata ya ce ya fi abin da
Akwai gidan yari, Excellency.
Gidan yari? To, ni ba na kowa addu'a mara kyau, da ina addu'a mara kyau da kaji abin da zan gaya.
Ai da kace ba kawo komai ba.
Allah raba mu da ita, wanda kuma yake tsarin wannan to shi ke na wannan tunaninsa daban. Amma ina son in gaya maka, ai mutane suna recommending ɗin wani wanda suke ganin kafi su sanin. Wannan fa duk mun san su. Yanzu ni ɗin nan shi kwamishina ne fa na gona. Ai na san shi. Ni zan ba da recommendation in ce gashi. Ban yi wannan ba, aikinsa ya je ya nuna cewar inda ake da ƙasa mai daraja, ba irin wannan ƙasar ba wanda suke da shugabanni waɗanda ba gaskiya. Ai wannan kamata a ce da suna gurin da ake ginawa a nan. Domin ya karya doka, abin da suka yi sun kunyata kansu, Kuma nan ƙasar babu wani abu na kunya. Sai ga mutum ya shafta abun kunya, amma ne ma ake mai da shi wai ma haka ake so. Wannan abun kunya a dimokuraɗiyya, ka tafi kana matsayin deputy gwamna, ka tafi ka je inda ake ƙuri'a, a je a kama ka. Ni ne fa na tashi daga je na same su a nan, duk muka haɗa musu 'yan sanda suka zo kama su. Mun zaci za a yi adalci, suka tafi da su. Inda muna samu da yara da sun bubbuge su tun abu, suka ce kar ku buge su, ku ƙyale su, a je a kai su can. To irin wannan abubuwa ne waɗanda suke dan ka zo ka ce wa ɗan Kano ya zaɓi wani ɗan Kano, to dalilin me? Na farko dai kai ba kai mana rawar gani ba. Inda ya yi rawar gani ko kuma a'a shi ne zai zama gida fa zai tafi, kamar Rabi'u Kwankwaso nan zai zo ya zama shi ya bai da aiki zai tafi, sai ka zo ka ce a zaɓa, a mu zaɓa abin da muka sani. Ai babu wani daga wani ƙasa, ko da maƙotan nan namu Katsina ko Jigawa ko Kaduna ko wani guri da zai zo ya ce ai da mutumin kirki ne. Kai ba aiki kai da su ba, kai ba sanin su kai ba, kai ba ƴan uwanka ba ne, babu dangin iya babu na baba. Kawai shikenan saboda watakila ko suna APC. Ai da magana da yake ta fita kama da hankali. Jama'a su zaɓi wanda suke so, ka zama uba. Amma da ka je ka hau duro, saboda wannan kujerar da ya hau ai ta duro ce, ka hau duro na siyasa a zaɓuwa ne. Dalilin me? Ai ka duk abin za ka yi sai ka ce ai hujja. Yanzu ina ba da hujja abin da za a yi da Abba, shekara da shekaru muna tare da shi. Haka shi ma wannan da nake abin nan ɗin, suke takara a APC. Mu ne za mu yi magana a ce ku zaɓi wani mun san shi, mu jama'a su yarda. Amma bai daga nesa ka zo kawai dan mutum yana wannan tsinaniyar jama'iyyar ta tsintsiya shi ne za ka zo ka ce wai a zaɓe shi. A zaɓe shi a kan me ya haɗa ka? Kuma mu ba muna ganin a jihar Kano da mu da muka yi aiki masu kawo da kuma jama'a waɗanda suka yarda cewar in Allah ya sa ya samu za su huta, sun huta. Ai ba a huta ba, su da suke ganin an huta, su da suke zaton kuma maganar su wata magana ce. Ka je ka duba social media ka ga irin maganganun da ake zagi mutane wanda suke suka. A cikin 100 ba za ka samu mutum 5 wanda zai ce mun yarda za mu yi ba. Kuma wa'annan ɗin ma irin 'yan baranda ne wa'anda suke cikin su, kullum baka rasa irin su. Saboda haka maganar da ya faɗa ba ta da wani tsari na wai zuciyar mutane dai a jihar Kano su samu wani dalili da za su ce wai za su je su zaɓi gwamna a ci gaba da aikin da Ganduje yake yi a cikin shekara 8 ɗin.
Excellency, idan muka kalli irin